أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Yau 23 a wata na biyar, shekara ta 1446 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, 25 a wata na 11, 2024 miladiya na Annabi Isa alaihi salam. Alhamdulillah, a gurguje insha Allah muna tare da tambayoyi kai tsaye wanda insha Allah Maulana Dr. Ali Shatima, Hujjatul Islam Ibn Shehina Sheikh Abubakar Miskin radiyallahu anhu zai ba mu amsoshi a kansu. Maulana, mai tambaya na farko wani dan uwa ne yake tambaya akan cewar shin me hukuncin wanda ya bar sallah da gangan, shin zai rama wannan sallar ne a ko da yaushe, ko kuma wayansu suna cewa wanda ya bar sallah a gangan ba zai rama ba? Wannan fatawar shin yayi daidai ne da fatawar Ahlus Sunna wal Jama'a? Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه السادة الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره مقدار العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. To madogara na cewa duk wanda ya bar sallah ko da uzuri ko ba uzuri dole ya biya. Ya bar sallah har lokacin sallah ya fita, shin zai biya ko ba zai biya ba? Shin zai biya in yana da uzuri, ba zai biya ba in ba shi da uzuri? Ba haka ba. Duk wanda ya bar sallah ko da gangan ya bar sallah ko kuma da uzuri ya bar sallah, wajibi ne ya biya. Wannan shine ijma'i na Ahlus Sunna wal Jama'a tun daga farko har zuwa ƙarshe. Madogarar malaman sunna akan wajibcin biyan sallan da aka bari da gangan, ka faɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam: man nama an salatin aw nasiyaha fa kaffaratuha an yusalliyaha idza dhakaraha. Duk wanda ya bar sallah alhali lokacin da yana bacci lokacin sallah ya bar shi, ko kuma ya manta lokacin sallah ya wuce, to kafaran wannan sallah ya yi ta lokacin da ya tuna ta. Don har wanda ya manta da kuma wanda bacci ya hana shi ya tashi ya yi sallah akan lokaci, an lazimta musu su biya. To wanda ya bar da gangan shine yafi dacewa da ramawa. Wannan shine ijma'in malaman Ahlus Sunna wal Jama'a tun daga farko har zuwa wannan lokaci. Madogarar ijma'i wannan hadisin ne, kuma wanda ya nakalci ijma'in gaba ɗayan malamai sun nakalci ijma'in, amma za mu ɗauki ɗaya ko zuwa biyu daga cikin malaman don mu bayyana kuma madogarar waɗanda suke cewa ba za a biya ba, shin suna da hujja ko ba su da hujja? Tare da cewa duk abin da za su faɗi akan wannan matsalar ita ce sallan nan fa ba za a karɓe ta ba, sallan nan ba za a karɓe ta ba. Ga wannan ba madogara ba ne, iya dai bashi ne a kanka, dole ka biya. Bashin Allah ya fi dacewa a biya. A gani, ko da ka bar shi da gangan, ko da dai ka bar shi da uzuri. In ka bar sallah dai har lokaci ya fita, to da uzuri hakan ya same ka ko ba uzuri, wajibi ne ka biya. A cikin Al-Majmu' na al-Imam An-Nawawi, Sharh al-Muhadhab, ya nakalci ijma'i da cewa ajma'a al-ulama alladhina yu'taddu bihim, malamai da ake dogara da su, ake dogara da maganganunsu, ake dogara da fatawoyinsu, sun yi ijma'i ala anna man taraka salatan amdan, akan cewa duk wanda ya bar sallah da gangan, lazimahu qada'uha, ya lazimce shi ya biya wannan sallah. Lazimi ne, wajibi ne ya biya wannan sallah. Amma akwai mutane guda biyu daga cikin malamai da suka yi khilafi, suka fito cikin malaman, shine Abu Muhammad da kuma Ibn Hazm. Su dama malaman zahiriya ne. Malaman zahiriya suka ce La yaqdiru ala qada'iha abadan, ba zai iya ya biya wannan sallan ba har abada. Dan haka wala yasihhu fi'luha abadan, yinta ba zai inganta ba. Bal yukthiru min fi'li alkhairi wa salati at-tatawwu'i liyusqila mizanahu yawm al-qiyamah, aw liyathqula mizanuhu yawm al-qiyamah. Iya dai abin da ya rage a kansa shine ya yawaita ayyuka na alkhairi da nafilfilu dan ya cika mizaninsa ranar gobe kiyama. Wa yastaghfirullaha ta'ala, ya nemi gafara daga gurin Allah madaukakin sarki, wa ya tuba, kuma yayi tuba. Wannan shine madogararsu da maganarsu, ba su da wani hujja. Amma al-Imam an-Nawawi ya ce wa hadha alladhi qalahu, wannan abin da ya faɗa, ma'a annahu mukhalifun lil ijma', tare da kasancewarsa yayi mukhalafa da ijma'in malaman sunna, batilun min jihati dalil. Wannan maganan ba ta da asali ta hanyar dalili, ba ta da asali ta hanyar dalili. Don haka shi al-Imam an-Nawawi ya ce wa li'annahu idza wajaba al-qada'u 'ala at-tariki nasiyan, in har ya wajaba akan wanda ya bar sallah a dalilin mantuwa, wajibi ne ya biya, to fal amidu aula, to wanda ya bar da gangan shi ya fi cancanta ya biya sallah. Wannan shine magana al-Imam an-Nawawi. To daga ɗaya daga cikin malaman Shafi'iyya da ake kiransa Abu Abdurrahman ash-Shafi'i al-Mutakallim, ɗaya ne daga cikin manya-manyan hadikai na malaman Shafi'iyya, daga cikin kuma almajiran al-Imam Shafi'i, sunansa Ahmad ibn Yahya ibn Abdul Aziz. To shi Abubakar al-Hafiz Abubakar al-Baihaqi yake cewa shi wannan mutumin yana faɗin cewa kana yaqulu man fatatuhu salatun an waqtiha amdan, duk wanda sallah ya ta bar shi daga ya bar sallah lokacin sallah ya fita da gangan, sai ya ce fa innahu la yumkinuhu an yaqdiyaha aslan, ba zai iya ya biya wannan sallan ba, domin li'anna waqtaha shartun, lokacin sallah sharɗi ne, wa qad udim, kuma gashi lokacin sharɗin ya tafi, kamar fatahu alwuqufu bi Arafa, kamar yadda wanda ya wuce shi tsayuwa a ranar Arafa, a ranar Arafa, la yumkinuhu an yaqdiya, ba zai iya ya biya ba. Sai al-Imam az-Zahabi da ya kawo tarjaman sa, ya kawo maganan sa, shi kuma ya ƙara da bayanin sa cewa qultu, shi al-Imam az-Zahabi ya ce nace jumhurul umma, gaba ɗayan malamai, jumhur, in an ce jumhur gaba ɗayan malamai ake nufi. Ya shi ɗin ma saboda ya sanya su cikin su yake cewa jumhur, amma magana ta gaskiya shine ijma'in malamai. Jumhurul a'imma aw umma ala annahu la budda min qada'iha, la budda, wajibi ne ya biya wannan sallan. Shi al-Imam az-Zahabi haka yake faɗa, ya ce wa anna qada'aha, biyansa, la yanfi anhu al-ithma illa bi tawbatin minhu, ba zai goge wannan zunubin da ya aikata ba sai da tuba, sai ya koma ga Allah madaukakin sarki. To faɗin sa jumhur, ka gani a nan akwai kuskure, domin ijma'i ne magana. Shi yasa a cikin sharha na al-Imam an-Nawawi da yawa Sahih al-Imam Muslim, da ya zo kan wannan hadisin yake cewa fihi, a cikin wannan hadisin, wujubu qada'il faridati al-fa'itati, duk sallan da ya wuce ka wajibi ne ka biya. A cikin wannan hadisin da yake cewa man nasiya salatan falyusalliha idza dhakaraha, wannan hadisin ya nuna mana wajibcin biyan sallah akan duk wanda ya bar sallah, ko da gangan ko da uzuri. Yace sawa'un tarakaha bi'udhrin, sawa'un tarakaha bi'udhrin, ko da ya bar sallan nan da uzuri, ka naumin wa nisyanin, irin bacci ko kuma mantuwa, au bi ghairi udhrin, ko da ya bar sallan nan ba tare da uzuri ba. Sai kuma ya ce li annahu idza wajaba alqada'u 'ala al-ma'zur, in har wanda yake da uzuri in ya zama wajibi a gare shi ya biya, fa ghayruhu aula bil wujub, wanda dai ba shi da uzuri shi yafi dacewa ya biya. Domin wannan maganan yana ya ce wa huwa, wannan maganan min babi tanbihi bil adna 'ala al a'la, daga cikin babi ne na anabbaha ka, a fahimtar da kai kankanin abu don ka fahimci babban abu. Ma'ana a fahimtar da kai abin da ke ƙasa Dan na saman ya tafi tare da shi. Misali aka ce kar ka zage iyayenka. To ka gani ana nufin kar a yi musu izaya ko na duka ko na makamancin haka. To in har an abin nan, an hana ka ka zage su, an hana ka ka gaya musu bakar magana. To a cikin za a fahimci cewa an hana ka ka dake su. Ka gani an hana ka ka dake su, ka cutar da su. Ka gani wannan shine min babi tanbihi bil adna ala al a'la. Sai ya ce wa amma qawluhu sallallahu alaihi wasallam, amma faɗin ma'aiki cewa falyusalliha idza dhakaraha fa mahmulun ala al istihbabi. Wannan hukuncinsa mustahabbi ne. Ma'ana hukuncinsa mustahabbi din shine duk sallan da ya wuce ka da gangan, to biyansa shin da gaggawa za ka yi shi? In da gaggawa za ka yi, za ka biya, to wannan shi aka fi so, shine alal istihbab din. In kuma ba da gaggawa ba ma dai ba matsala, za ka ajiye shi zuwa ɗan wani lokaci sai ka biya. Wannan duk dai an baka dama. Amma duk mai uzuri in ya bar sallah ba da gangan ba, yana da uzuri irin ko uzurin bacci ko kuma uzurin mantuwa, to shi kuma ba shi da dama lokacin da ya tuna wannan sallan ita ce lokacin sallah. Sai ya ce, sai al-Imam an-Nawawi ya ce wa shadda ba'du ahli zahir, wayansu malaman zahiriya suka fito a cikin Ahlus sunna, suka fito a cikin malamai, suka fito a cikin malamai na Ahlus sunna wal jama'a, suka ce la yajibu qada'ul fa'itati bi ghairi udhrin, duk sallan da ya wuce ka ba tare da uzuri ba, ba zai zama wajibi ka biya ba. Wai sun yi da'awar cewa wa za'ama annaha a'zamu min an yakhruja min wabali ma'siyatiha, dan da biyan ba za ka fita daga cikin wannan laifin ba. Sai Imam Nawawi ya ce wa hadha, wannan maganan khata'un min qa'ilihi, laifi ne daga wanda ya faɗe shi, kuma wa jahalatun, kuma jahilci ne. Wannan maganan jahilci ne kuma babban laifi ne. Al-Imam Nawawi ya tabbatar da cewa wannan magana ta cewa ba za a biya ba jahilci ne kuma babban laifi ne. To abin magana nan shine akwai waɗansu mutane da aka kawo min clip ɗinsu na ji su, suke cewa ai Sayyidina Umar ma ya tafi akan wannan fahimtan, Sayyidina Usman, ai Ibn Umar ya tafi akan wannan fahimtan. An dai ta irga malamai. Wannan yayin an wuce guri, yanzu yayin tatbiki ake yi. Ka gani ina Sayyidina Umar ya ce duk duniyan nan ba za a samu ba. Wannan mutanen da ya irga su gaba ɗayan su ba wanda ya faɗi hakan illa Ibn Taymiyyah guda ɗaya da ya ambaci sunansa a ciki. Ya ambaci sunan Ibn Taymiyyah, ya ambaci kuma sunan sahabbai, ya sauko har kan Ibn Taymiyyah, ya ambace su cewa wai duk sun tafi gaba ɗayansu akan cewa duk wanda ya bar sallah da gangan, to ko ya biya ko ba zai biya ko bai biya ba, ba zai amfane shi ba, Allah ba zai karɓa ba. To ya dogara da wannan maganan, sai kuma ya kawo fatawar da shi yake ganin daidai yake, ya sanya shi cikin wannan maganar, yake cewa to in ka bar sallah da gangan kar ka biya, in ka bar sallah da gangan kar ka biya. Sai ya nuna wa jahilai cewa su waɗanda ya irga sunayensu su ma akan wannan fahimtar suka tafi. To tambayan da za mu yi masa shine, yanzu muna zamanin tatbiki ne, ka dawo mana da kace Ibn Umar ya shi ma ya tafi akan wannan ra'ayin, ina maganan nasa yake, ina marji'in yake? Wannan jahilci ne. Ɗaliban ilimi ba za su gamsu da ire-iren nan ba. Ɗaliban ilimi yadda za su gamsu shine kace Umar ya ce, to ga masdarin, ga maganan nasa, ka karanta a ji kuma a san isnadin maganan ya inganta, shine ilimi. Amma haka kawai ka jero sunan mutane, dama ire-iren su ake ba su syllabus ne, ma'ana wani ɗan kaɗan takarda ne. Ni ma na sha ganin irin takarda ana ba su ne, ana ce duk wanda ya bar sallah da gangan ko ya biya ba za a karɓa ba, don haka ba wajibi ba ne ya biya. Haka ra'ayin, haka fahimtan Umar, haka fahimtan Ibn Umar, haka fahimtan wannan malamin, haka fahimtan wannan. Wannan jahilci ne. Yanzu yayin nan ya wuce zamaninsa. Ka gani shi mai littafin ba zai iya yi defending littafin ba, balle kai da kake dogara da wannan ƙananan littattafai kake ba wa mutane fatawa da bata kai, bata taka kara ya karye ba. To shin sallan da aka bari har lokacinta ya fita da gangan ba za a karɓa ba? To matsala na farko a cikin wannan maganan shi ita ce, matsala ta farko a cikin maganan nan ita ce karbuwa da rashin karbuwan A sanin wa za a ɗauka? A sanin Allah da ma'aiki. Babu wani makhluki da ya isa ya san aikin nan Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Kai, sallan da kai ta a lokacin ta ma ai ba za ka san an karɓe ta ba. Babu wanda ya isa ya tabbatar maka sallan da muka yi na magariban nan ba akan lokacin ta muka yi ta, amma babu wanda ya isa ya rantse cewa sallan nan karbabbiya ce. Ka gani, kuma ba wanda ya isa ya rantse cewa sallan nan bata karbu ba. Haka kuma sallan da aka yi ta kharij alwaqt, ma'ana ba akan lokacinta ba, kuma an barta da gangan lokacinta ya fita, shi ita wannan sallan ma za a karɓe ta ko ba za a karɓe ta ba, wannan ya rage a sanin Allah ne. Duk wanda ya shishige cikin wannan al'amarin, in da saninsa yayi, to yayi shirka. In ba da saninsa ba, to wannan mutumin ya kamata a fahimtar da shi cewa yana shigowa ne cikin hurumin Allah Maɗaukakin Sarki. To babu wanda, kamar yadda muka faɗa, babu wanda yake da hurumin ya shigo cikin abin da aka karɓa da abin da ba a karɓa ba a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma ba a yi mana taklifi ba, a kallafa mu mu san wannan matsalar ba, mu san shin an karɓa ko ba a karɓa ba. Iya dai umurni za mu yi, ko in Allah ya so ya karɓa, in ya ki kuma ya mayar mana abin da muka yi. Shi yasa kake samun musulmi yana sallar shekara 100, kuma a ƙarshen lokaci kuma a kalima ɗaya wa'annan sallolin gaba ɗaya su tafi a banza. Shi yasa arne kana ganin shi yana cikin arnancinsa shekara 100, amma a cikin minti ɗaya kuma ya musulunta, ko sallah guda ɗayan nan bai yi ba, amma kalima ɗaya ya kuɓutar da shi. Ka gani, to karbuwa da rashin karbuwa a hannun Allah yake. Ka gani, karbuwa da rashin karbuwa a hannun Allah yake. Ba za ka yi hukuncin cewa wannan abin an karɓa ko wannan abin ba a karɓa ba. Iya dai abin da aka ce shine ana tsammanin abu kaza da aka yi shi a ka'idar da ma'aiki ya faɗa an karɓe ta, ana tsammanin an karɓe ta. Amma ka ce wani malami kaza ya ce ba za a karɓa ba, wani ba su da hurumin hakan. Daga sahabban har zuwa ƙarshen zamani babu wanda yake da wannan hurumin in ba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Sai dai akwai dalilai, kamar misali akwai wayansu sharɗuka da aka ajiye na cewa an san an samu yaƙinin in kayi abu kaza da yanayi kaza ba za a karɓa ba. Misali, kayi sallah ba alwala, ai an san ba za a karɓa wannan sallan ba. Ka gani, dan ba a bi ka'idar ba. Kayi sallah ba alwala, ba a karɓi wannan sallan ba. Amma kayi alwala, kayi sallah ba kan lokaci ba, ba za a karɓa ba. Wannan babu wanda ya isa ya faɗa. Iya dai kai abin da aka nemo a gurinka, kai sallan nan. In gobe ranar kiyama Allah ya so ya karɓa, Allah in ya so kuma ya ki, in ya ki kuma ba zai karɓa ba. Wannan shine abin da aka sani. Shi yasa malaman Ahlus sunna gaba ɗaya sun nakalci ijma'i akan cewa duk wanda ya bar sallah da gangan dole ya biya. Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin littattafansa da dama irin Madarijus Salikin da kuma sauran littattafansa yayi ta abin nan, yayi ta tsalle-tsalle don ya tabbatar da ra'ayin malaminsa Ibn Taymiyyah. Da wannan mazhabu ahli shuzuz ne, makarantar mutanen da sun keɓanta kansu, sun fitar da kansu daga Ahlus sunna wal jama'a. Ba za a yi itibari da maganansu ba. Shi yasa al-Imam an-Nawawi ya ce duk wanda ake i'tibari da maganansa, aka kuma yadda cewa shi malami ne, ya isa malami, kuma za a ɗauki maganansa a fagen ilimi, to ya tafi akan cewa duk wanda ya bar sallah da gangan dole ya biya. A wannan ra'ayin ne al-Imam Malik yake, Abu Hanifa yake. A wannan ra'ayin al-Imam Malik yake. A wannan ra'ayin al-Imam Ash-Shafi'i yake. A wannan ra'ayin al-Imam Ahmad ibn Hanbal yake. Kuma abin da wa'annan malamai guda huɗu sun yi ijma'i a kai, to shine abin da malamai guda bakwai na Madina suka yi ijma'i a kai. Abinda malamai bakwai na Madina suka yi ijma'i a kai shine abin da dukkan sahabbai suka yi ijma'i a kai. To don haka ba za mu yadda da a kawo mana wa'yansu kararis, syllabus, a jera sunan mutane ba tare da an kawo maganganunsu ba, masdarin maganan ba, marji'in maganan ba, ingancin maganan ba. Haka kawai ka jera sunayen mutane, haka Umar ya faɗa, haka fahimtan kaza ya faɗa, haka fahimtan kaza ya faɗa. Sunaye muke buƙata? Wannan wasan yara ne, yanzu zamanin wannan ya wuce, kuma ba za a dogara da ire-iren wannan ba. Don haka mai abin da ya dace duk wanda ya kamata ya bi game da wannan matsalar shine Abinda malaman salaf, malaman ahlus sunna suka yi ittifaki a kai na cewa duk wanda ya bar sallah da gangan, dole sai ya biya wannan sallan. In bai biya ba kuma, dole sai ranar gobe kiyama a tambaye shi, kuma ya tabbatar in bai biya wannan sallan ba, kuma yana sane cewa ba zai biya ba, to kuma shi da wanda yake cewa ba zan yi sallah ba duk ɗaya ne. Don haka ba za a yi sallah bayansa ba. Misali, ka bar sallan magariba da gangan, lokacinsa ya wuce, to shi wannan ra'ayinsa ba zai biya sallan ba. Ga kuma ijma'in malamai, kuma ga al-Imam Malik da al-Imam Ahmad ibn Hanbal, sun tafi akan cewa wanda ya bar sallan magariba, bai san ya bar sallan magariba da gangan, to ba zai yi isha ba sai yayi magariban kafin isha, ko da lokacin ishan zai fito, ko da lokacin ishan zai fito. To yanzu wanda mu a mazhabar mu na Malikiya mun san ka bar sallah da gangan baka biya ba, kuma ka zo ka tsaya wai za ka yi mana isha'i. To mu a matsayin kafiri kake a gurin mu, ta yaya za mu bi kafiri sallah? Ka gani, in har da gangan kai sallan nan baka biya ba, za ka kuma wuce kai gaba kuma kai mana isha, to kai a matsayin kafiri yake mana sallah. Ka gani, don haka ba za mu bi ka ba. Duk wanda kuka bar ya bar sallah da gangan bai biya ba, to kar ku bi shi a matsayin limami akan sallan da zai sallace ku nan gaba. Ko limami yake, ko a cikin sallan juma'a an ba ku labari, a saukar da shi, saboda dukkan ku za ku zama ba ku da sallah. Dukkan ku za ku zama ba ku da sallah. Ka yi inkarin sallah a lokacinsa da kuma ka yi inkarinta bayan lokacinta duk dai ne. Misali, ka bar sallar da gangan, a nan ka kafirta. Ka bar sallah da gangan, a nan ka kafirta. Sai dai in ka barta da takasulan, ma'ana dan wani abin nan son rai ko son zuciya, amma dai ka yadda da wajibcin sallan a kanka, ka gani kai musulmi ne. To amma wanda ya bar sallah da gangan kuma yana ganin daman zai iya ya zauna ko da bai yi biya ba, to wannan kafiri ne, ba za a bi shi sallah ba, ko waye shi, ba za a bi shi sallah ba. Duk wanda ya bi shi, in ya so ya biya, wallahi ba shi da sallah. In ya ki kar ya biya, wallahi ba shi da sallah. Wannan shine ra'ayin dukkan malamai, dukkan malamai, babu istisna'i a cikin su. Dan haka kar a kawo wa mutane wayansu ra'ayoyi da ba su kai ya kawo ba, ba a san ma wayanda suka faɗa ba, kuma su wayanda aka fi suka faɗa ba su ma san su ba ma san su ba ma san su dai da abin nan ba a gurin malamai da za a dogara akan maganar su ba, duk da cewa dai ba za a ce ba a san su ba, irin su Ibn Hazm, ai manya-manyan malamai ne, za a dogara da su, amma akwai matsaloli da suka keɓanta kansu suka fito a cikin mutane. A wayannan matsalolin ba za a bi su ba. Yawancin matsaloli da Ibn Taymiyyah yake magana kansu, to ire-iren ra'ayin nan ne. Yace shi me yasa ba zai bi mutane ba, iya dai kawai mutum biyu uku a cikin miliyoyin malamai sai ka abin nan ka zaɓe shi, dai ra'ayin shi yafi nuna cewa kai daban. Dama ka ce khalif tu'raf, ka bambanta mutane a san ka. Ka gani, to duk ra'ayin da ya tsabawa jumhur ko in ce ijma'i, to kana samun Ibn Taymiyyah a ciki, kana samun Ibn Taymiyyah a ciki. Dama shi ya manufarsa gaba ɗaya don ya dawo da wani abin da za a ce shi yayi. A gani, wannan ra'ayinsa ne gaba ɗaya. Don haka ba za a bi wayannan mutanen akan ire-iren ra'ayin nan ba. Wannan sahafa ce, kuma jahala ce, kuma hamaka ce, ma'ana dolanci ne, da kuma rashin hankali, da rashin sanin abin da ya kamata, da kuma rashin bin malamai ne. Don haka ya kamata ɗaliban ilimi su yi karatu kuma su san abin da ya kamata su sani, su dogara akan abin da malamai suka dogara a kai. Akwai wani tambayan kuma?
Mana tambaya akan hukuncin sallah. Shin ya hukuncin wanda yake sallah a wuce a gabansa, da kuma misali limami ne shi ma, mamumai idan ana bin su ko kuma a gabansu su ma a wuce, da kuma a gaban limami, akwai bambanci ne a tsakanin, akwai bambanci tsakanin limami da mamumi wajen wucewa a gabansu?
A'a, shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa dai umumin maganan shi za a ɗauka. Ma'aiki dai ya ce duk wanda yake sallah kar a wuce a gabansa. To shi mamumin ba sallah yake yi ba, sallah yake yi. Ai sunansa sallah yake yi.
Kai kuma wanda abin da aka hana ka shine kar ka wuce a gaban mai sallah. To shi limamin da ma'amumin gaba ɗayansu sallah suke yi. To sai ka ce ba za ka wuce a gaban limamin ba, iya dai a gaban ma'amumai. To ka gani, to kenan su ba sallah suke yi ba ko? To ka tabbatar cewa ba sallah suke yi ba kafin ka wuce a gaban su. Iya hadisin abin da ya faɗa mana shine, duk wanda ya, in mutum ya san laifin wucewa a gaban mai sallah. A gani, a gaban mai sallah aka ce. To ba aka ce a gaban limami ba, cewa aka yi a gaban mai sallah. Inda ka san laifin da zaka ɗauka, da ka jira 40. Ba san kwana 40 ne ba, ko shekara 40 ne ba, ko kuma nawa ne ba. Amma dai iya dai abin da aka ce da ka jira 40. Ai ko wata 40, ai ko awa 40 yana da nisan gaske. So in ka san laifin wucewa a gaban mai sallah aka ce, ba a gaban limami ba. To in kana ganin damar za ka iya wuce a gaban ma'amumi ba a gaban limami ba, to ka dawo mana hadisin da ya tabbatar cewa a gaban limami ake nufi. To hadisin dai mutlaki ne, ya ce a gaban mai sallah, a gaban wanda yake sallah. Ka gani, to mamumin ma sallah yake yi, limamin ma sallah yake yi. Dan haka a gaban gaba ɗayansu bai kamata a wuce ba. Iya dai abin da ya kamata a yi, in an ga dai akwai inda ya kamata a shigo a cikin sahun, kuma ba za a iya a wuce nan gurin ba sai ta hanyar gaban mamuman. To a nan dai an ba da dama, uzuri ne, an ba da dama a wuce don a je wannan gurin. A wuce don a je wannan gurin, ba wai a maida shi kamar hanya ana ta dinga, ana ta wucewa ba, a'a, don a shigo cikin sallan za a iya a wuce. Ka gani? To wannan dama mai shigowa cikin masallaci, shi da wanda yake sallah, ai duk a matsayi ɗaya suke a gurin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ƙarin bayani, wani ɗan uwa shi ma ya tura akan wannan hadisin da yake cewa nahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam anil mukhabarati wal muhaqalati wa anil muzabanati wal muhaqalati ila akhir hadis. Shin wannan hadisin me yake nufi da kuma yadda ya tsatsara wayannan abu, yana neman
Eh, to akwai bai uku abin nan, akwai irin abin nan, siyayya da kuma cinikayya da aka hana. Mai Muktasar ya irga su kusan 20 da wani abu. Ya irga kusan 20 da wani abu, wa fasada manhiyun anhu illa li dalilin. Sai ya irga ya tafi gaba ɗayan su kusan 27 ko zuwa 28. To a cikin su akwai almuzabana, akwai almuhaqala, akwai almukhabara, akwai almuawama, akwai al'araya, akwai almunabaza, akwai almulamasa, akwai al'ina. Wayannan duk nau'uka ne na abin nan, nau'i ne na bai'i, na siyayya, na kuma cinikayya da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya hana mu. To shi almuzabana, siyar da kayan itatuwa akan bishiyarsu. Misali, wannan kayan itatuwa da suke kan wannan bishiyar, zaka siyar mun da dabino kwano kaza, dabino na bishiyar nan zaka siyar mun da dabino na kwano kaza. Ma'ana sai ka bashi wa'yansu dabino, kwanuka na dabino, sai ka ɗauki wannan dabino na sama. Shine munabaza. Aka hana wannan, aka ba mu umarnin ta bai'u al'araya. In an ce muhakala, siyar da kayan itatuwa kafin su nuna, kafin su abin nan, kafin su kai inda ya kamata a siyar, a yi amfani da su, shine ake nufi da bai'un al-muhaqala. In an ce bai'ul mukhabara, ka siyar da kayan itatuwa da ƙasar da zaka bayar don a yi noman. Misali, wannan ƙasan zan baka shi, in ka noma, ɗaya cikin biyu nawa abin da ka noma, ko kuma ɗaya cikin uku nawa daga cikin abin da ka noma, ko kuma ɗaya cikin huɗu nawa daga cikin abin da ka noma. To wannan shine abin nufi da bai'un al-mukhabara. Akwai bai'ul mu'awama, shi kuma wannan shekaran zan baka ka yi noma a cikin wannan gonan, amma za ka ban ka shekara na gaba, noman shekara na gaba za ka bani. Shi ma bai'ul mu'awama. To kuma akwai bai'ul araya, shi ɗin ma'aiki ya ba da umarni. Misali, mutum ya zo ka ara masa kayan abinci saboda yana buƙatansa, sai kuma shi ma ya yi maka alkawarin noman da zai yi na shekaran gaba zai baka. Ka gani? To wannan shine iya inda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni. Akwai bai'ul munabaza. Kaya ne mai sayarwa yana ya ajiye kayansa, sai ka je ka tarar da wannan kayan ba, sai ya jefar maka kayan ba tare da ka buɗe shi ba. Iya dai kawai kayan dai a ɗaure, duk kuɗin da ka jefar mishi, shi ma zai jefar maka kayan. Kai ma ba za ka, shi ma ba zai tambaye ka nawa ka jefar mun ba, wannan ma ba zai tambaye shi nawa, me ka bani ba, wani irin riga ka bani ba. Ka gani, shine bai'ul munabaza. Akwai bai'ul mulamasa. Bai'ul mulamasa shi kuma iya dai kawai kasuwancin shine kawai ba tare da kana duba kayan ba, ka zo ka taba. In ka taba sai ka ba da kuɗin, shi ma abin da ka taba kawai ka wuce. Shine bai'u al-mulamasa. Kuma akwai bai'ul ina. Akwai bai'ul ina, shi kuma ka siya abu da fiye da kimarsa. Za ka siye shi da fiye da kimarsa, sai kuma zuwa wani lokaci, misali wannan kayan da za ka kawo a lokaci kaza, in za ka kawo zai siye shi. Misali kayan an kawo kamar yana da 20,000, kayan 20,000 ne, amma sai bayan wata ɗaya za a kawo shi. In an kawo shi za a baka, amma to kayan kuma har yanzu bai zo ba. To shi wannan mai siyan sai ya ce zan siye shi 30,000, in an kawo kayan 20,000 ɗin nan za ka bani. To shi kuma wanda ya siya, kafin kayan ya zo sai ya je ya siyarwa wani, ko a 30,000 ɗin zai siyar mishi, ko a 25,000 zai siyar mishi, ko a 20,000 zai siyar mishi, ko a 40,000 zai siyar mishi, ya je ya siyarwa wani ko ya siyarwa shi mai kayan. Ka gani, ana nufin bai'ul ina. Wayannan kasuwancin akwai bai'un najashi, akwai kuma bai'ul gharari. Wayannan duk irin nau'uka ne na siyayya da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya hana su. Mai Mukhtasar ya dawo da su gaba ɗayan su. Akwai bai'ul malaqih, akwai kuma bai'ul malaqih, akwai kuma bai'u habalil habala. Wayannan duk nau'uka ne na bai'i. Irin bai'ul malaqih, ka siyar da abin nan ɗan cikin rakumi. Akwai kuma bai'un nitash, ka siyar da ɗan rakumi da ke cikinsa. Ka gani? Kuma akwai bai'ul malaqih, ka siyar da ɗansa da za a haife shi nan gaba. Akwai bai'ul habalil habala. Wayannan duk an hana su ma'aiki sallallahu. Akwai kuma bai'u kuma akwai bai'u abin nan. Daga cikin nau'i na buyu'in gaba ɗaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya hana su gaba ɗayan su dai. Mai Muktasar ya zo da su a cikin Muktasar ɗinsa. Akwai wani tambaya?
Neman ƙarin bayani akan hukuncin rukunin hajji a cikin Mukhtasar Khalil, inda yake cewa wandibal masjidu ka khuruji at-tafathi limiqatihi. Wannan jumla yana so ya tambaya nan, wani dibal masjidu ka khuruji tafathi limiqatihi.
Yawa, a gaban sa din babu wani magana ne?
Na'am, a gabansa akwai, amma shi wannan nukta ne ya tambaya, yana so ya samu ƙarin bayani akan wannan jumlar.
Inda ka karanta jumla?
Na'am, wa nudibal masjidu ka khuruji tafathi limiqatihi.
Wa nudibal masjid.
Na'am.
To shi yana nufin al-afaqi.
Na'am.
Nan ce al-afaqi, kasan masu hajjin guda biyu ne.
Na'am.
Kamar yadda mikatan guda biyu ne. Mikati akwai zamani, akwai makani.
Na'am.
In an ce mikat az-zamani na hajji, to shine Shawwal da Zulqa'id da Zulhajji da kuma akhiru Zulhajj.
Na'am.
Da kuma mikat makani, irin su Yalamlam da Zatu Irq da kuma Najd da kuma sauransu.
Na'am.
Dukkan su sanannu ne, da kuma Juhfa da sauransu da Yalamlam. Juhfa na Madina, Zatu Irq na Iraq, da kuma Yalamlam na Yaman, da kuma Najd da kuma Rabiga da sauransu.
Na'am.
To su masu zuwan su ma iri biyu ne. Masu yin hajjin a zamanin su ma iri biyu ne. Na farko dai mai yin hajji da yake cikin Makka, to shi a kansa ake magana. To in shi lokacin hajjin yayi, in yayi tamattu'i, ma'ana ya hada hajji da umara, to dole in yayi umaran kafin lokacin hajji dole ya saukar da kaya, saboda zai yi yanka.
Lokacin yanka dole sai ya yanka. To tunda ya yanke tsakanin, ya sa ɗan lokaci tsakanin, to shi wannan mutumin, in lokacin fitowa hajji yayi ko yawmu tarwiya, rana ta tarwiya in yayi, to abin da zai yi shi ba wai lalle ba ne ya fito ya je miƙati ya ɗauki harami. Shi yasa aka ce a duk inda yake a cikin Makka zai iya ya ɗauki haraminsa ya je, amma aka ce wa nudibal masjid, ana so ya je ya ɗauki haramin a masallacin Makka. A gani shine wa nudibal masjid. To shi ka khurujihi, me ya ce kuma? Ka khurujihi?
Khuruji tafasi limiqati.
Ka khuruji Zit tafasi.
Na'am. Na'am.
Ka khuruji zin nafasi.
Na'am.
Zin nafasi.
Na'am.
Ko kuma zin nafsi.
Tafasi. Na'am.
To ka khuruji zin nafsi kamar al-afaqi, wanda ya zo daga waje yana kuma umara da hajji, zai yi tamattu'i.
Na'am.
Dama hajji nau'i uku ne ko?
Na'am.
Al-ifrad da kuma hajju tamattu da kuma hajjin al-qiran.
Na'am.
Da dukkan su gaba ɗaya akwai hajjin da zaka buƙaci jini, shine hajji tamattu'i da kuma al-qiran. Wanda ba za ka buƙaci jini ba shine kuma al-ifrad. To shi wanda ya zo daga waje, wanda ake ce masa afaqi, to in ya shigo Makka, to in ya ɗauki harami, to shi kuma dole ka khuruji din nafasi. Ka gani shi kuma dama niyyarsa zuwa yayi don yayi hajji da umara. Ka gani, to shi an so mishi ya fito miƙati ya ɗauki harami. Ya fito miƙati, duk miƙatin da yake kusa da shi ya ɗauki harami in yana cikin Makka. An gane? To amma shi maki wanda yake cikin Makka, shi iya dai abin da aka so masa ya je masallaci ya ɗauki harami. Bambancin kenan.
Tambaya na biyar yana tambaya wani ɗan uwa shi ma yake tambaya akan cewar ya zalunci mutane guda biyu, uwa da ɗansa. To wannan zaluncin ya kai iyaka, yanzu ya yi nadama. Kullum a zuciyarsa yana ta kuka akan cewar ya wani hanya zan bi na nemi gafaransu. Shin zai yiwu ya ce musu duk laifin da na yi muku ku yafe min ba tare da ya gaya musu wannan laifin ba? In sun ce eh mun yafe maka, so wannan yafiyan zai zauna ne ko sai ya ayyana musu?
Eh, akwai irin laifuffuka ne daban-daban ne.
Na'am.
Akwai laifi da kuma zai yi ta'adiya.
Na'am.
Laifi da za su dawwama a ciki. Laifi da za su dawwama a ciki. Kaga wannan dole sai an gaya musu. Akwai laifin da ba za su dawwama a ciki ba, irin ka zalunce su ta hanyar dukiyarsu. Ka gane, ka zalunce su ta hanyar wani abu makamancin haka. Wannan laifi ne ba zai dawwama ba. Ka gani? Laifi ne kuma za su iya su rabu da shi. To a wannan laifin ba za ka iya, za kana da daman ko da baka gaya musu ba, ka je ka roƙe su cewa dan Allah ku yafe min duk laifin da na yi muku. Wanda na sani da wanda ban sani ba, wanda kuka sani da wanda ba ku sani ba. Duk ku yafe min, ina roƙonku. In sun yafe mishi to ya tafi a haka. Zai iya ya samu wannan yafiya. Ka gani, shi yasa aka ce duk wanda ya ce wa mutum na bar maka duk abin da yake kai yake kanka nawa. Ka gani, to ba su sukan maza su shiga a ciki, ka gani? Amma na bar maka duk abin da kake tare da shi amma alhali kuma nawa. Ka gani, to abin da yake tare da shi a lokacin ake nufi. Ka gani, akwai bambanci, mai muktasir ya yi bayanin su gaba ɗaya. To wannan shine irin laifuffukan da zai iya ya kufutar da kansa daga shi. Amma akwai laifuffuka da ba zai iya ya kufutar da kansa ba. Misali, ko kuma ya yi fasikanci da iyalansa. Ka gani, ya yi fasikanci da iyalan mutum. To kuma fasikancin ya kai har ga a ɗauki ciki ko da sauransu. To kaga shi ya ɗauki wannan ɗan ɗansa. Kai kuma baka gaya mishi ba. Kuma wannan ɗan muta'addiya ce, ma'ana tafiya zai yi. Shi kuma zai hayyafa. Kuma za a ci gaba da hayyafan. Ka gani, to in ba ɗan ba kuma jikansa ma zai iya ya gaje shi. Ka gani, wannan zai shigo cikin nasaba. In ba gaya musu akai ba, to ba za a iya a rabu da wannan halin da aka shigo ciki ba. To ka gani, in an bari hakan kuma, ka gani laifin zai ta tafiya.
Shi yasa wannan din dole ya zama dole a gaya musu su sani. Amma sauran abubuwa, ko da ba a gaya musu ba, za a iya a rufe a ce musu dai a yafe mana duk abin da aka yi.
Ko da Ko da dukiyansu.
Ka gani, ko da in ya Ko da dukiyansu ne, ba matsala a cikin nan, za su shigo cikin nan, kuma insha Allah in an yi haka za a samu yafiya.
Na'am, tambaya wanda shi ma dan uwa yana tambaya cewar shi idan ya shiga sallah kullum yana shiga masa akan cewar wannan sallar na wannan ban yi shi daidai ba, irin waswasi haka. Shin wani hali zai bi ya rabu da wannan waswasi?
Eh, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da aka tambaye shi, wani mutum yana samun sa ire-iren hakan nan a yawancin lokuta, sai yake ce masa: "Zaka sarihul iman." Wannan shine ai zahirin imani. Aga abu ne kake yi na musulunci kuma kana so ka kyautata shi, kuma alhali kuma a cikin wannan halin kana kokonton cewa shin na kyautata ko ban kyautata ba. Wani ma ko ma yayayi ma ba shi ba ruwansa, ba zai ma kula da abin ba, ya tafi abinsa. Amma kai da har ya zama to ka damu da abin, har ma kana kokonto shin ya jaru ko bai jaru ba, kaga wannan imani ne ya kai matsayin da ya kamata ya kai, shi yasa kake samun wannan. To amma abin da ya dace kai shine ka dinga karanta duk lokacin da kai alwala, ka aje hannunka zuciyarka, ka ce: "Allahu rabbi la ushriku bihi ahadan, Allahu rabbi la ushriku bihi ahadan," sau uku. In kana dinga yin hakan, insha Allah waswasin nan zai fito daga cikin zuciyanka, kuma insha Allah zaka samu sauƙi.
Na'am, yanzu wani dan uwa shi ma ya tura, shi yake cewa ɗan kasuwa ne, akwai kasuwancin da suke yi, idan sun siya kaya a Lagos, kafin wannan kayan yanzu za su gaya kwastomominsu akan cewar gashi nan mun yi oda kaya kaza, amma muna bukatan kuɗi saboda muna so mu sake yin wani oda. Kafin shi ya zo za a sake yin wani oda. In ya shiga gari sai wani ma ya shiga gari, haka suke yin wannan. To wannan kasuwanci shi ma ya shiga.
Inda ka Maimaita tambaya.
Wani shi ma dan uwa ne, dan kasuwa, yana garin Maiduguri a zaune. Misali in yayi waya ya ce kaya kaza kaza nake buƙata a Lagos, in ya tura musu kuɗin, in sun sa a kayan a mota, kafin ya shi abin ya shiga cikin gari, zai je ya nemi kwastomomin su akan cewar na siya kaya adadi kaza, sai su yi ciniki a lokacin su tura mashi kuɗin, sai suna jiran kayan kawai, in ya zo sai ya zama nasu, sai ya sake yin oda wani kaya.
To inda Sharɗi yana da kyau, in kayan ba su zo ba, kaga kayan da baka baya hannunka, dole sai ka sa sharɗi. In kayan ba su zo ba, zan maida muku kuɗi. In ya zo ya shiga hannunku, to babu kasuwanci ya tabbata. Kaga in sun yi da wannan sharɗin babu matsala. Amma in har baka ga kaya ba, bai kamata ka yi ciniki ba. Bai kamata kuma ka karɓi kuɗin mutane ba. Shi yasa aka ce bai'ul garar. Wannan shine bai'ul garar, duk ɗaya ne da kuma bai'u al-malaqih da kuma habalul habala da kuma bai da kuma talaqqi silai, gaba ɗayan su mai muktasar ya irga su a cikin wannan babu al-buyu'u al-fasida.
Wani dan uwa shi ma yana tambaya akan cewar ya je tafiya, ya yi tafiya ne. To da ya yi tafiyan, kafin ya je, shi a zuciyarsa yake cewa idan na je ba zan yi kasuru ba, kawai zan yi ba sallah na gari. To da ya je kawai sai ya ce bari in komar da shi zuwa kasaru. Shin wannan rabuwan da ya wajen niyyar ba zai masa wani illa ba a cikin sallah?
Zai kawo masa illa, zai kawo masa illa. Ko da yana cikin sallah ya daina, to wannan sallan ta ɓaci. Ya gani, ko da yana cikin sallah yana da niyyan kasaru, sai kuma ya canja niyya, to wannan sallan ta ɓace, sai ya sake yin wani sallan daban. Ka gani, to in har ya tafi, bayan ya tafi yana da niyyan kasaru, to niyyan kasarun ba shi zai raba shi da wannan hukuncin ba. Iya adadin kwanaki da zai yi shine zai raba shi da wannan kasarun. Dan haka in zai wuce kwana 4, ka gani, to ya cika sallansa, ya sallansa. In ba zai cika kwana 4 ba, ya yi kasarunsa, ruksa shi na Allah madaukakin sarki da ya masa. Kar ya ki karɓan wannan ruksa. Ka gani, inna Allah yuhibbu an tu'ta rukhasu kama yuhibbu an tu'ta azaimu, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To kamar yadda aka faranta maka sallah huɗu a mazauninka, haka aka shar'anta maka sallah biyu a tafiyarka. Shi yasa sayyidatuna Aisha radiyallahu anha a cikin Sahih Bukhari yake ce mana: furidatis salatu rak'ataini rak'ataini fil hadr was safar. Sallah lokacin da aka fararta ta, to raka biyu biyu ne a gari da kuma a tafiya, gaba ɗaya raka biyu biyu ne. Summa utimmat salatul hadar, daga baya ne aka cika sallan gari ya zamanto huɗu huɗu. Wa uqirrat salatu safari ala al-faridati al-ula, sai aka bar sallan tafiya a mazauninsa a farillansa ta farko. Ka gani, in ka duba wannan hadisin, zai fahimtar da kai cewa ashe kasarun mafa farilla ne kamar yadda cikawan farilla. Cikawan da kake yi a cikin gari farilla, haka kasarun da za ka yi a cikin tafiyan farilla. Zahirin hadisin Aisha abinda yake nuna mana kenan. Dan haka abinda aka baka umarnin ka yi shi ya kamata ka yi. Addini ba a sa masa son ra'ayi. Iya abinda aka ce ka yi, tun daga matafiye ga sallan da ya kamata ya yi. An hukunta maka shi kuma an shar'anta maka shi, ka yi shi yadda aka faɗa. Kuma shi sallah abu ne wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai da aka dawo mala'ika Jibril ya sauko ya koyar masa yadda zai yi. Ba a sa ra'ayi a ciki. Ba a taba ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya cika sallah ba a tafiya. Ba a taba gan shi ba. To in ba a taba ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya cika sallah ba, kai me naka na cika sallah? To dole ka bi sunnar ma'aiki, sallu kama ra'aytumuni usalli, kamar yadda shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Na'am, wai ɗan uwa shi ma yana tambaya kan cewar shi makasuwancin dabbobi ne. Misali akwai a ƙasan da Inyamurai suke cin jaki da doki da sauransu. Shin wannan cin da suke yi, shi musulmi zai iya siyar musu ne? Ya san da cewa yana ci, suna ci.
To, ai to su shi wannan ya zama shubha ai. To tunda ya zama shubha ai, siyarwan aka ce a siyarwa mutane da suke noma, suke ɗiba ruwa, suke ɗauka kayayyakinsu daga nan zuwa nan. A gani, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina aka ce. Dan haka dan ɗauka kaya ne, ba dan ciyarwa bane ake siyan su. To kamar yadda zaka siya kare, to karen nan zaka siye shi, in har ka ɗauke shi sana'a, ka siya ka je ka siyarwa masu ci, kaga kana cin wani abu ne daban. To don haka ya kamata a guji ire-iren nan. Dole sai ka yi kasuwanci da abubuwan da aka hana? Ai akwai abubuwan da ya kamata ka yi kasuwanci da su. Alhalalu bayyin wal haramu bayyin wa bainahuma umurun mushabbahatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Kaga shi ci da sha ɗin nan fa yana tasiri ga addininka kamar yadda imaninka yake tasiri ga addininka. Dan haka shi ci da sha su ma suna tasiri. Dan haka guji duk abin da dai ake samun shubha a cikinsa, musamman ire-iren nan. Kasuwanci shi kansa na musulmi da musulmin ma ya aka karasar, balle ka je ka yi wani kasuwanci daban wanda dai ba a san kansa ba. Allah ya samu dace.
Akwai wani ɗan uwa shi ma yana tambaya, 'yan kasuwa ne, misali a babban layi suke. Wannan yana sayar da yadi, wannan yana sayar da irin tayil da sauransu. Ya za su iya kimanta akan kayayyakin nasu? Mai in wanda yake bukatan riga sai ya ce ya je ɗauke kaya kaza, zan baka tayil kwali kaza akan hakan. Ko sai da kuɗi ne za a yi wannan ciniki?
Wane irin kasuwanci wannan? Wannan bai'ul baramij.
Tayil yake siya a nan mare.
Wannan bai'ul baramij ne. Bai'ul baramij ne, shi kuma dole a san abin da ke cikin kwalin. Shi mai siyan ko mai siyarwan dole ya san abin da ke cikin kwalin kafin ya bashi nashi, shi ma ya karba. A gani, dan kada a samu ragewa ko kuma karawa. A gani, dole sai an san bai'ul baramij ake ce masa. Shi ma yana nan cikin wannan nau'i na buyu' din da mai muktasar ya irga su.
Sun san adadin kayan da kuma kimar.
Yawwa, in sun san adadin kayan, in sun san kimar kayan, sun san kuma nau'in kayan. Ka gani, to tsayinsa da kuma karancinsa, ma'ana misali akwai misali kwali-kwali aka ce shi ma yana da kwali-kwali, shi ma yana da kwali-kwali, amma duk kaya ne. Wannan shi ma nau'i ne na jallabiya, wannan kuma nau'i ne shi ma na jallabiya. To shi nau'insa shi akwai ƙanana da kuma dogo-dogo, amma duk dai adadin 12 ne. Wannan ma shi kuma gaba ɗayansu dogo-dogo ne, adadin 12 ne. Ka gani, to adadin tsayin ba zai kawo illa ba. Iya dai kawai nau'i na kayan da kuma ƙimar da kuma quality su za ka kawo illar, domin akwai ɗayan kaya da zai iya siyan kwalin gaba ɗaya. Ka gani, to dole ya kamata a san ƙimar kayan, a san nau'in kayan, a san kuma abin da ke cikin na adadin kayan. Daga nan sai a yi siyayya su tsakanin su a canja.
Lokaci ya mana.
To anan za mu tsaya, Allah ya sa mu dace. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdar al-Fatiha. Amin.